Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولما رجع موسى إلى قومه غضبان أسفا قال بئس ما خلفتموني من بعدي أعجلتم أمر ربكم وألقى الألواح وأخذ برأس أخيه يجره إليه قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقتلونني فلا تشمت بي الأعداء ولا تجعلني مع القوم الظالمين. قال رب اغفر لي ولأخي وأدخلنا في رحمتك وأنت أرحم الراحمين. إن الذين اتخذوا العجل سينالهم غضب من ربهم وذلة في الحياة الدنيا وكذلك نجزي المفترين. والذين عملوا السيئات ثم تابوا من بعدها وآمنوا إن ربك من بعدها لغفور رحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar Alhamis, 13 ga watan Ramadana, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 13 ga watan uku, miladiya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2025 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, lokaci ya da muke haɗuwa wannan majalisi mai albarka, masallaci makaranta ƙofar gidan Alhaji Bashiru Bala, domin karatu da sauraren Alkur'ani mai girma tare da fassara shi gwargwadon fahimta. Darasin da aka tsara gabatar da shi a wannan wata mai albarka a ƙarƙashin kulawar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatih, wanda kuma idan ba manta ba muna nan cikin Suratul A'raf, wanda jiya mun kwana a cikin darasi na 36 ko kaset na 36 a daidai aya ta 153, faɗin Allah maɗaukin sarki: wallazina amilu sayyi'ati thumma tabu min ba'daha wa amanu inna rabbaka min ba'daha laghafurur rahim. Wanda yau za mu tashi farkon aya ta 154 Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya muna jagoranci, ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma aikata abin da Allah yake so ya yarda da shi. Muna addu'a ga malumanmu na sunna wa'yanda suka yi gwagwarmaya wurin yaɗa wannan da'awa ta addini har Allah ya karɓi rayuwarsu. Ubangiji Allah ka yi musu gafara, Allah ka sa sun huta, Allah ka yi musu karamar barzahu. Muna roƙon Allah ya taimaki jagororinmu wa'yanda suke koya muna wannan aiki kuma suke ta haƙuri da mu. Muna roƙonka ya Allah ka yi musu gudunmuwa ta alkhairi. Allah ka taimaki a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir da dukkan majalisunsa gudanarwa da malamai da agaji tun daga mataki na ƙasa har zuwa na rassa. Allah ka yi jagoranci ga Malam Abdulrahman Isa Jega, shugaban majalisar malamai na wannan jiha gaba ɗaya. Muna roƙonka ya Allah ka taimaki sauran shugabanninmu mataki na gudanarwa da malamai da agaji da sauran kwamitoci, alarammomi da sauran limamai da malaman makarantun ne da dukkan wanda aka ba wani ɓangare aka ce ya fake domin yaɗa da'awa ta addinin musulunci. Ubangiji Allah ka ƙara mana imani da ikhlasi da sabati, ka tabbatar da mu akan sunna. Allah kare mu daga talallafiyar addini. Allah ƙara fa mana asiri. Yan uwa da ke kula da wannan majalisi, Ubangiji Allah ya kula da lamarinsu, ya sanya albarka ga rayuwarsu da dukiyarsu da 'ya'yansu gaba ɗaya. Wayanda suka ɗauki nauyin yaɗa wannan karatu a Irshad, tashar mu ta Irshad, Ubangiji Allah ka ƙara musu albarka. 'Yan midiyan mu da 'yan agaji, Ubangiji Allah ya ƙara mana albarka gaba ɗaya. Dattijawa masu baro gidajensu da wuraren zamansu domin raya wannan wuri, Allah ka raya gidajenmu gaba ɗaya. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولما سكت عن موسى الغضب أخذ الألواح وفي نسختها هدى ورحمة للذين هم لربهم يرهبون.
Idan ba manta ba, jiya mun ji Annabi Musa alaihi salam ya dawo daga wurin amsu at-taura, kuma ya iske abin da bai so ya gani ba, shine mutanensa wasu sun ɗibi iska suna bauta ma ɗan maraƙi, wanda saboda tashin hankalin shirka ta ratso rundunarsa ya yi fushi don an taɓa addinin Allah, har ya yi watsi da littafan attaura. To abin da ya faru ya faru jiya mun ji. A yau Allah yake ƙarasa mana labarin wannan kaset cewa walamma sakata an Musa al-ghadabu, a yayin da hushi ya sauka daga zuciyar Annabi Musa, damuwar da yake ciki da ɓacin rai ta yi sauƙi. Yanzu ɗan uwansa ya lallashe shi, ya nuna masa shi ba da sani ne ba, ba da goyon baya ne ba, don haka hushi ya sauka. Akhadha al-alwah, sai Annabi Musa ya tattara wa'annan allunan na attaura ya rungume, waccan da ya watsi da su jiya. A cikin wannan attaura, wannan alluna, Allah ya ce wa fi nuskhatiha, a cikin abin da aka rubuta a cikin wa'annan allunan na attaura, hudan, akwai shari'a wadda zuwa ga gaskiya, wanda duk ya bi abin da Musa zo da shi wannan lokaci ya shirya zuwa ga gaskiya. Wa rahmatun, sannan kuma akwai tausayawa lil khalqi, ga halittu, bi irshadihim, saboda cikin hukunci hukuncin da aka rubuta akwai hanya ta shari'a ila ma fihi sa'adatu daraini, wanda duk ya bi zai isa zuwa ga samun arziki na nan duniya da lahira. Kowane annabi Allah ya aiko shi da littafi, daidai wannan lokacin abin da a cikin littafi shine shari'a, wanda duk ya biya shari'a. Kamar yanzu mu al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kwai riƙe alqur'ani bisa ga fassarar magabata, yake aiki da abin da Qur'ani ke karantarwa, to ya shirya, yana saman tafarki na tsira nan duniya, zai gama da duniya lahiya, gobe kiyama kuma zai tashi cikin waɗanda Allah ya yarda da su cikin aminci da kwanciyar hankali. Allah ka arzuta mu da wannan. Hudan wa rahmatul lil ladina hum li rabbihim yarhabun, wato samun shiriya zuwa ga gaskiya da samun tausayawa da rahamar Ubangiji Ta hanyar samun shiriya zuwa ga abin da ake samun arzikin duniya da na lahira. Allah ya rubuta shi ne lilladina hum li rabbihim yarhabun, ga waɗanda suke jin tsoron wato haɗuwa da ubangijinsu. Duk mai jin tsoron haɗuwa da Allah bai yadda a ce ga umarni bai aikata ba. Duk wanda ka jin tsoron azabar Allah bai yadda a ce Allah ya hana ya ce sai ya aikata. Don haka wanda duk ya ji tsoron Allah, wa yakhshawna iqabahu, kuma yake jin tsoron uqubar Ubangiji sai ya bar sabon Allah, to wannan at-Taura a cikinta akwai samun tsira ga wanda ya riƙe haka. Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ya ce wa qala Qatada, malam Qatada ya ce fi qaulihi ta'ala, a cikin fadar Allah madaukakin sarki, wato a cikin fadar Allah madaukakin sarki da ya ce wa fi nuskhatiha hudan wa rahmatan, hudan wa rahmatan lil ladina hum li rabbihim yarhabun. Qala Musa alaihi salam, Annabi Musa alaihi salam ya ce rabbi inni wajadtu fil alwahi ummatan khayra umma. Yace a cikin wannan Attaura, ya Allah, na ga an rubuta akwai wata al'umma wadda ita ce mafificiyar al'umma. An gani? Ukhrijat lin-nas, ita ce al'umma mafi alkhairi wadda Allah ya fitar domin amfanin mutane, wanda sifar su ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar, suna umarni da alkhairi kuma suna hana mugun aiki. As-sabiquna, al-akharuna as-sabiqun, su ne waɗanda suke za su zo na baya, sannan kuma su ne za su tsere kowa. Ai abin nufi a nan, akharuna fil khalq, su ne ƙarshe ƙarshen halitta wanda da gare su babu wata al'umma. Sabiquna fi dukhulil janna, amma kuma su ne za su rigirge su riga mutane shiga aljanna. Sai Annabi Musa ya ce rabbi ja'al ummati, ja'alhum ummati, Allah ka sa al'ummata ta ummatan khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Yana faɗin haka, qala ta'ala, Allah sai ce tilka ummatu Ahmad, wannan al'umma ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga Allah ya faɗa cikin Alkur'ani, kaga cikin Attaura ma an faɗi. Cikin Attaura an ce akwai wata al'umma wadda ke hiya khairu ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Kaga mi Allah ya ce kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Musa da ya ji wannan alheri sai ce Allahumma ja'alhum ummati. Ya ce Allah ya sa al'ummata ta haka nan. Sai Allah ya ce wannan al'umma ce ta Ahmad. Kun san cikin Attaura suna Annabi Muhammad Ahmad, kuma ko Qur'ani ya tabbatar da haka ko wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi lima tu'dhunani wa qad ta'lamuna an wa idh qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Kun ga cikin Alqur'ani ma Allah ya tabbatar da Annabi Muhammad ana kiransa da suna Ahmad, cikin ma at-Taura Ahmad. Kaga sai Allah ya ce tilka ummatu Ahmad, wannan al'umma ce ta Annabi Muhammad. Qala sai ce rabbi ajidu fil alwa, ya Allah cikin at-Taura wannan da an ka rubuto min na ga an rubuta ummatun anajiluhum fi sudurihim, fi sudurihim, wata al'umma na nan tahe. Cikin Attaura an rubuta akwai wata al'umma ta musamman wadda anajiluhum nasu littahi fi sudurihim, shina cikin kirazan su, har da cewa suka yi maga allo aka rubuta musu ba. Yaqra'unahu, suna karanta abin su. Sai Musa ya ce rabbi ja'alhum ummati, Allah ka sa su ne al'ummata. Qala sai annabi Allah ya ce mai tilka ummatu Ahmad, al'umma ce ta Ahmad, ba naka ba ne. Qala Qatada, malan Qatada ce fa zukira lana anna Allah, anna nabiyallahi Musa, Annabi Musa alaihi salam nabadha al-alwaha, sai da aje ya watsi da waɗannan wato allunan na at-Taura. Fa qala sai ya ce Allahumma ja'alni min ummati Ahmad. Musa da kai ne sai da ce Allah to ka sani cikin al'umma Ahmad. Shi annabin Allah ne, manzon Allah wanda ka magana da Allah, amma da ya ji falal al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai da ya ce Allah ka sa ni ni ma in zamo cikin al'umma Ahmad. Don haka in ka ga wani da sunan Bayahudi yana wani addini wanda ba musulunci ba, dan wuta na. Wannan shine ƙarshen darasi ko kaset na 37. Sai kuma kaset na 37 Ikhtar kaset na 36 ko? Wanga farkon kaset na 37, na 38 muka karanta ko? To wannan shine farkon kaset na 38 insha Allah. Taken wannan kaset, Ikhtiyaru Musa 70 rajula. Zaɓin mutum 70 da Musa ya yi limiqatil kalam, saboda zuwa wurin da Allah ya gindaya ko ya shata za su haɗu da Allah su yi magana. Wa ru'yati, wa ru'ya, da kuma shawara ko neman a ga Allah. Kaga neman a ga Allah, ai Musa ma ya gwada bai ji da daɗi ba ko? Da su ma za su gwada. Za mu ji abin da ya faru insha Allah. Akramakallah, bismillah.
واختار موسى قومه 70 رجلا لميقاتنا.
Na'am.
فلما أخذتهم الرجفة قال رب لو شئت أهلكتهم من قبل وإياي. أتهلكنا بما فعل السفهاء منا.
Na'am.
إن هي إلا فتنتك تضل بها من تشاء وتهدي من تشاء. أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, "Waktara Musa qaumahu 70 rajula." Yanzu hankali ya kwanta, an san wa'yanda an maɓannata, an san kuma wa'yanda an mabiya Musa na gaskiya. Annabi Musa alaihi salam ya tattara Attaura da wanda da allon da ya kare da wanda bai kare ba, yanzu duk an daidaita komi, Annabi Musa ya bi ta, komi yana nan lafiya lau. Don haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba Annabi Musa umarni. Musa, ka zaɓi mutum 70 masu hankali da tijawa, waɗanda adda tunani, ka zo da su, su 70, ku zo nan Turi Sina, nan inda kake ganawa da ni, sai su ba Allah hankuri akan ɓannar da mutane sun kai na saɓon Allah na bautar ɗan maraƙi. Kaga, in ka duba, Allah ya karrama Banu Isra'ila. Ka yi laifi kuma a gwada maka hanyar da za ka bi ka gyara. Don haka a ɗebi mutum 70 su zo su gana da Allah. Musa shi yi magana su ba Allah hankuri, shi kenan an wuce wurin. Mimman lam ya'budul ijla, amma cikin dattijan za a ɗauko, ka a ɗauko wanda ya bauta ma ɗan maraƙi. Dan kun san ko sharholiya ta wani bi kana ɗan tsintar dattija guda guda ciki, amma da wuya kaga tambaɗa kaga dattija sun taru cikin ta. Ko? In ka ga tsoho cikin shiririta, to ko can sadda an kai to an yi taɓara sadda ana kurciya. A kai ka san mutum da hurhura da gemi a ganin shi yana rawa da suna wani addini, kai ka san ko sadda yana yaro akwai abin da ya faru. An riga an saba. Allah kare mu daga shiririta. Don haka Allah ya gindaya musu wasu kwanuka waɗanda an ka ware, za su warike daga cikin jama'a sai a zo Turi Sina. Wattini wa zaitun wa Turi Sinin. Nan Turi Sina a taho nan a gana da Allah. Lil waqti alladhi wa'adahu rabbuhu lil ityani, wa'adahu al ityanu lil i'dhar. Lokacin da Allah ya keɓe ma Annabi Musa ya zo nan Turi Sina da shi da waɗannan mutane 70 lil i'tidhar, saboda su ba da hanzarin su ga Allah. Ba tare da amincewar mu an kai ba, ya Allah, muna tuba gare ka. An ibadatil ajil, dangane da bautar ɗan maraƙi. Sai an kwankwasa cikin unguwar kuwa wani na addattijo. Sai a ce to taho, da wani, da wani, da wani, da wani, ko dattijo ya san wa dattijo gare shi. Dan akwai wanda tsoho na in magana shekaru za a yi ana kiransa, amma in an ce a ba dattijo bai ba da kai ne, wani haka basuwa. To ire-iren waɗannan zaɓaɓɓun masu magana guda suna an kawo da ke su 70 don su zo su ba Allah hankuri. Falamma atau zalikal makan, lokacin da suka iso nan wannan wurin da an ka ware inda nan za su gana da Allah, sai suka ji Musa yana ganawa da Allah, yana faɗa, Allah na ba shi amsa. Suna jin maganar Musa amma ba su jin abin da Allah yake cewa. Qalu, sai suka ce, Musa, muna jin ka kana cewa kana magana da Allah. To Wallahi lan nu'mina laka, wallahi ba mu yadda mu imani da kai ba, haka dai ka ce mana magana haka da Allah, to wallahi Musa ba mu yadda mu imani hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah kirikiri, mu ga da gaske shi din na haka magana da shi. Kai da an ka ɗauka da cijo don ka tau a kashe wuta kuma ka koma kunna wata sabuwa. Waɗanga zaɓaɓɓun ga suna lan nu'mina laka, wallahi Musa ba mu imani ba mu yadda da abin da ka cewa hatta nara Allah jaharatan, Allah sai mun ga Allah kiri-kiri. Can cikin suratul Baqara haka suka faɗa, aya ta 55. Fa innaka qad kallamtahu, kai mun yadda da shi na kaka magana, fa arinahu, to gwada mana shi na yake. Suna faɗin haka, fa akhadhatuhum as-sa'iqa, sai kawai Allah ya musu tsawa, sai tsawa ta kama su nan take, kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Nisa'i aya ta 153. Famatu, duk sai sun faɗi sun mutu, su 70, kowa ya mutu. Bayan sun faɗi sun mutu, to kaga shi ma Musa hankali ne sai ya tashi, tunda ya ware ke su duk dattijawan gari na an ka ware ke, an hito kuma an ce duk sun mutu. Musa ya koma ya ce mutanen gari sun mutu. Musa ko dai shirya ta, kaga dole shi zai zo ga tunani ko. Falamma akhadhatuhum ar-rajfa, lokacin da wannan girgiza ta kama su, shi dutsen da suke kawai ya girgiza, to tsawar da sun ka ji har dutse sai da girgiza, sai suka wada suka mutu, sa'iku, duk suka suma suna faɗuwa. Qala Musa, ma'ana sai Musa ya tashi yabki, Musa yana kukawa, ya da Allah, yana roƙon Allah subhanahu wataala, wa yaqulu, yana cewa rabbi madha aqulu li bani Isra'il, ya Allah mi zan ce ma banu Isra'ila idza ataituhum, in ni koma mi zan ce musu, wa qad ahlakta khiyarahum, duk ka halakar da wanda suna addatijawan zababbu, wayanda an ka zabo Allah ka kashe su, kaka zan cewa? Rabbi, ya ubangiji na, law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyai, ya Allah da ka ga dama, ya rabbi, ya ubangiji, an tuhlikana qabla dhalik, inda ka ga dama halakar da mu hanni hasu, ka game mu ka halakar da su, la fa'alta, Allah da in ka ga dama da ka yi haka, min qablu, tun gabanin haka. Fa inna abiduka, saboda duk bayunka muke ya Allah, wa tahta qahrik, muna ƙarƙashin rinjayarka ya ubangiji, wa anta taf'alu ma tasha, kuma mu mun sallama mun miƙa wuya, Allah kana aikata duk abin da ka ga dama. Amma ya ubangiji, atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, Allah zaka halakar da mu gaba ɗaya banu Isra'ila saboda abin da waɗannan wawaye suka faɗa. Nan suwa a wawaye? Atuhlikuna bima fa'ala sufaha'u minna, yanzu ya Allah kana halakar da mu saboda abin da wawaye daga cikin mu suka aikata? Suwaye wawaye a nan? Wa'yan da ka cewa lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, ba za mu imani da kai Musa sai ka gwada mana Allah kiri da kwalmu ga Allah. To wannan wawancin da sun kai, ya Allah yana sa ka halakar da mu saboda abin da sun ka aikata. Maganar da suka ta cewa arina Allah jahara, mala ya ce wal istifham lil istitaf, wannan tambaya ta atuhlikuna bima fa'ala sufaha minna tambaya ce ta neman rangwame daga Allah subhanahu wataala, wa tadhallul, da nuna kaskantar da kai cewa ba komai muke ba ya Allah, ba kowa muke ba ya Allah, ka agaza muna. Fa ka'annahu yaqul, cikin wannan ta atuhlikuna bima fa'ala sufaha minna, kamar Musa yana cewa na rabbana la tu'azzibuna bi dhunubi ghairina, Allah kada ka halakar da mu da zunubin wasu mu. Fa ajabahu Allah, sai Allah ya karɓa masa, fa ahyahumullah, sai Allah ya raya su, kawai sai sun ka tashi, kowa da sun mutu sai sun ka tashi. Kaga haka aka so, duk lokacin da kaga abu yana son ya tsauri, ya sauri koma ga Allah. In kai ya sake ka koma ga wani 0 0, ba kanan ba ka ga wannan, ba ka ga wannan. Muna tare? Qala Ibn Jarir at-Tabari, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, Ibn Jarir ya ce, ya faɗa a cikin riwayar Suddi, Malam Suddi ya ce inna Allaha amara Musa alaihi salam, Allah ya umurci annabi Musa alaihi salam an ya'tiyahu fi nasin min bani Isra'il. Bayan hankali ya kwanta, an gane masu ɓanna kuma an gane masu daidai, sai Allah ya ba Musa umarni cewa ka zo min da wasu mutane daga cikin banu Isra'ila su 70.
Kuma waɗanda kake ganin ga idonka mutanen kirki na dattijawa, a waro su su 70. Sai ko Annabi Musa cincike su ya hito da su. Su nawa? Su 70. Thumma dhahaba liya'tadiru, dhahabu liya'tadiru, sai suka tai don su ba Allah hanzari. Falamma ataw dhalika almakan, lokacin da suka iso nan wurin da Allah ya kayyade musu inda za su haɗuwa, qalu lan nu'mina laka ya Musa, suka ce Musa ina wallahi ba za mu imani da kai ba hatta nara Allah jahra, sai mun ga Allah kiri-kiri. Fa innaka qad kallamtahu, kai ka ga Allah, ai kai magana da Allah, fa arinahu, to gwada mana shi. Fa akhadhatuhum as-sa'iqa, sai kawai tsawa ta kama su, fa matu, duk sun ka mutu. Fa qama Musa yabki, Musa sai faɗi yana kuka, yana tsaye yana ta roƙon Allah. Wa yaqulu rabbi, ya Ubangiji, ma za aqulu li bani Isra'il, me zan ga ma banu Isra'il idza ataytuhum qad ahlakta khiyarahum, me zan faɗa musu Allah, ni ne warike su, ni zo da su, in na koma ka halakar da su Allah, me zan faɗa musu? Law ita Allah, da ka ga dama, ahlaktahum min qablu wa iyaya, tun gabanin wannan ta faru Allah sai ka halakar da ni da su gaba da inda ka ga dama da kai haka. Fa idza kana hadha, sai malam ya ce to idan wagga magana ta arina Allah jahara, ko kuma lan nu'mina laka hatta nara Allah jahara, in hayyazan magana ce min aqwalil akhyar, ɗaya daga cikin maganganun zababbun banu Isra'ila, fa kaifa bi hali ashrarihim, to ya magana ɗan iskan ma cikin su, in dai har da tijawa da aka su har da tija sun haɗu ga kashe shafa, to ya sauran gama gari? Kaga min babu aula ko? Allah ya tausaya muna. Na'udhu billahi min khabaqil yahud, Allah kare mu daga wuta da kashe shafa irin ta Yahudawa. Allah tabaraka wa ta'ala yana hikaito mana magana Annabi Musa, ya ce in hiya illa fitnatuk, ya Allah, wannan sabon, wannan aikin da aka yi na bauta ma dan maraki ba komai ba ne face jarabawa ce da kake jarrabta bayunka. Allah, wani abu ne sashi na daga cikin abin da kake jarraba bayunka. An fahimta? Tudillu biha man tasha, kana batar da wanda kaga dama batarwa da irin wannan jarrabawa, wa tahdi man tasha, kuma kana shiryar da wanda kaga dama shiryar da shi. Anta waliyuna, ya Ubangiji, kai ne majibincin al'amuranmu, wa nasiruna, Allah kai ne mataimakinmu, wa hafizuna, Allah kai ne ka kiyaye mu, faghfir lana. To Allah, tunda kai ne majibincin al'amarinmu, mai taimakon mu, mai babu tsaro, Allah ka gafarta muna, Allah ka yi muna rahama. Farha maza a warhamna, Allah ka yi muna rahama bi rahmatikal wasi'a, da rahamarka wata ke tayi komi da komi, ash-shamila, wadda ta haɗi kowa da kowa. Wa anta khairul ghafirin, Allah kai ne mafi alkhairin masu gafara. Don haka Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya tausaya muna, Allah shi yafe muna, kuma Allah ya yafe muna. An fahimta? Ya roƙa banu Isra'ila kuma Allah ya gafarta musu, kuma Allah ya karɓi tubarsu. Sai dai ba su bari haka nan ba, ai ƙarawa sun kai ko? Wannan shine ƙarshen wannan kaset na 39, sai kaset na 40 a cikin wannan sura mai albarka, wanda yake mala ya ce baqiyatu du'a'i Musa, sauran cikon addu'an Musa alaihi salam inda shahadatin rajfa, a lokacin da ya ga girgizar dutse, wa rabtil imani bi risalatihi, da kuma hada alaka tsakanin imani da Allah da kuma tabbatuwan manzancin Annabi Musa alaihi salam, da kuma tabbatar da alaka annabta Annabi Musa da manzancin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Zai fara wannan kasa, zai fara daga aya ta 156 zuwa aya ta 157. Akramakallahu.
واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك. قال عذابي أصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء.
Na'am.
فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون.
Allah ya ƙara albarka, Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ce hadhihi jumlatu min jumlati du'a'i Musa alaihi salam. Wannan aya tana cikin cikon wato addu'o'in da Annabi Musa alaihi salam yayi.
Yace waktub lana fi hadhihi ad-dunya hasana wa fil akhirah. Ya Allah, ka tabbatar muna a nan duniya, ka tabbatar muna da kyakkyawa, wa fil akhirati hasana, a lahira ma Allah ka tabbatar muna da kyakkyawa. Kaga sai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar ta so ta shigo bisa ga harshen Allah ramma. Ina ganin kila ko ya ja da ko yawwa, Allah ya kara albarka. Sai Annabi Musa ya ce inna hudana ilai, ya Allah mun tuba mun komo gare ka, mun daina aikin lahi, Allah mun tuba, jami'a min jami'i dhunubina, dukkan sabo da muka yi da laifukan da muka yi, Allah mun tuba, Allah ka yafe muna. Ai mu ma mun tuba ko? Allah ka gafarta mana gaba ɗaya. Qala, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna azabi usibu bihi man asha. Allah madaukakin sarki ya ce amma ita azaba ta Musa, na yadda na karɓa addu'a ko, amma ka sani azaba ta, azabi azaba ta usibu bihi wa usibu biha ko bihi usibu bihi man asha, ina samar da azaba ta ga wanda ni so min ibadi, daga cikin bayuna, ma'ana wanda duk ni ga dama mai azaba zan yi mai azaba. Kaga kenan an karɓi tuba ko Musa, amma duk wanda an mai laifi, wanda dama na yi niyya na kaddara mai zai fada cikin azaba, to azaba kan sai ya sha. Allah ya ce wa rahmati wasi'at kulli shay, rahamata ta yalwaci dukkan komai. An gani? Yace fasa'aktubuha lil ladina yattaqun, zan tabbatar da rahamata ga waɗanda suke jin tsoro na. Ai sa'aj'alu hadhihi rahma, zan sanya wannan rahama khasatan fil akhirah. Nan rahama Ubangiji, dama rahama Ubangiji Allah ya tsaga ta gida 100. Cikin gidajen ga 100 sai Allah ɗauki ƙwaya guda, ita ta an kashin fiɗanin cikin duniya. Da musulmi da kafiri kowa kaga ya sha ruwa cikin rahama Ubangiji na. Da musulmi da kafiri kowa ka gani cikin inuwa cikin rahaman nan ta guda wadda an kararraba. Kowa kaga ya ci tuwo, ya ci abinci, ya koshi cikin rahama Ubangiji na. Duk wanda kaga yana shiɗa cikin natsuwa cikin rahama Ubangiji na. Duk wanda kaga ya kifta cikin rahama Ubangiji na. Duk wanda ka gani yayi kwana cikin rahama Ubangiji na. Duk komi ka gani, ita wannan rahama ita ce aka kakkasa har cikin zukatan uwaye, yadda kaka gani suna tausayin 'ya'yansu. To sauran guda 99 sai gobe kiyama. Wagganan ƙwara guda an bayar da ita ga kafiri da musulmi, dabbobi da tsuntsaye, kowa da kowa. Kowa ya amfana da ita. Wannan kaso 99 da an ti lahira Allah zai sha makance ta, ba wanda zai samu rahama Ubangiji sai mai imani. Allah ka samu cikin bayonka masu imani. Ai ya ishe ka ga gane rahama Allah ta yarda dukkan komai da komai. In dai duka duk duniya gaba ɗaya tun sanda kaka jin labari har ka taho, kuma duk cikin rahaman nan guda ne har duniya ta tashi, to an ka ce 99 na lahira, ka san haraka na lahira. Allah kai mu da imani mu sha haraka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce fasa'aktubuha lil ladina yattaqun, wannan rahama sa'aj'aluha, sa'aj'alu hadhihi rahma, wannan rahmat zan tabbatar da ita khassatan keɓe fil akhirati a lahira lil ladina yattaquna al kufra, ga wanda suka ji tsoron Allah, ba su yi kafirci ba, ba su yi shirka ba, ba su yi sabon Allah ba, ba su yi munafici ba, sun bauta ma Allah da gaskiya, to su kadai Allah zai keɓancewa da wannan rahama ranar tashin kiyama. Wa yutuna zakka, cikin sifar su bayan suna jin tsoron Allah ga imani, to sannan kuma suna bayar da zakka. Farko zukatansu suna da tsalki, sun tsalkake zukatansu, babu munafici cikin al'amarinsu, babu hasada, babu kyashi, ba su kin ƴan uwansu musulmai. Sannan kuma Allah bai jarabce su da munafici ba. Sannan Allah ya tsalkake su daga burbushin bid'a, sun bauta ma Allah da gaskiya. Kaga kenan Malam Abdulrahman Al-Akhdari Allah ya masa rahama ya ce awwalu ma yajibu 'ala al-mukallaf ish tashihu imanihi. Imani shine matakin farko. Duk abin da zaka yi in baka da imani hayaniya ta. Allahumma ja'alna min ibadika salihin. Walladhina hum wa yutuna zakata, wanda suke ba da zakar dukiyoyinsu kuma suna ɗiba suna sadaka. Kai kaji a kamkame du in ya riƙe kankan kam daga shi sai shi, sai mata ta, sai ɗiya ne, sai kuma yara ne, sai ƴan hada ta, shi ɗai keke da keke bai yan kowa. Ga mala'iku kullum suna addu'a, Allahumma ati munfiqan khalafa, Allahumma ati mumsikan talafa. Allah duk wanda ka ɗiba yana ƴan wasu, Allah ka mai gurbin inda aka ɗiba, ka tsare ta ya Allah, ka sa mata albarka.
Shi ko ɗaya sai ya ce ya Allah kwai riƙe daga shi sai shi, Allah ka ɗebe mata albarka, Allah ka jefa mata asara. Kuma ko jiya an yi koyo an yi gobe ma yi za a yi. Mala'ikun aikin su kenan da sun dire cewa ɗaya guda zai Allahumma ati munfiqan khalafa, ya ƙare ibada ce ta rana. Shi ko guda da ya sauko sai ce Allahumma ati mumsikan talafa, sun gama wannan aiki sai gobe. Kuma ka san tunda Allah suka roƙo kuma shi yasa su karɓa zai. Allah ka samu cikin bayan ka masu ciyarwa. Shi ne sa an ka ce in mutum na da dubara, kaga azumin ga ko da buga kai ka buga ka ga baka da ko sisi baka da abinci, Allah ya baka naira 5 ka sai ɗan dabino ƙwara guda, raba shi huɗu, ka ci guda ka raba mutum uku, kowa bari bari. Yadda kaga wani ya zaunar da mutane ya ce ku ci abinci sai kun ƙoshi, an ba shi ladan mai ciyarwa, haka nan za a baka ladan mai ciyarwa. To Allah bai kamata ka shiga cikin wannan sahu ba. Ka san shi wani da ayi magana alheri sai ya diba sai ya ce ina su Alhaji wani, ina su wani ragulwa ne, sai ya gama riga haka to kun ja Allahumma adimu fikan khalafa. Wai ba shi ba da shi ba. Allah ka gafarta mana. Rawal Imam Ahmad, haka ne ko? Wa yutuna zakata walladhina hum bi ayatina yu'minun, wa'inda suke suna yin imani game da ayoyinmu, ai ma'ana yu'minuna bi jami'il kutubi wal anbiya, suna imani da dukkan littafai da Allah ya saukar, kuma sun yarda da dukkan manzannin Allah. Allah yana da annabawa su 124,000. Dukka yadda annabawan Allah ne, kuma ka yadda Allah ya zaɓe su matsayin annabawa. Sannan cikin su an ka ware guda 310, Allah ya zaɓe su matsayin manzannin Allah. A cikin 310 kuma Allah tabaraka ta'ala ya ware guda 25 ambaci sunansu ƙarar a cikin Alƙur'ani. A cikin su 25 ɗin nan Allah ya ware guda biyar ya ba su wani kambi na sarauta, ulul azmi min ar-rusul, wa'anda su ne suka yi kowa girman matsayi a wurin Allah. Kaga Allah da kai ne ya faɗi ya ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah. Kaga akwai kalimullah Musa alaihi salam. Muna tare? Imam Ahmad ya rawaito hadisin da aka samu daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah ya kare yadda da shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, wata rana annabi tsira da amincin Allah tabbata a gare sa ya ce iftakharat aljanna wan nar, da wuta da aljanna sun kai jayayya, ma'ana irin debate wanda kowa na sun nuna wato alfaharinsa akan wani. Faqalat an-nar, sai wuta ta ce ke kama kanki aljanna, yadkhuluni jababira wal mutakabbiruna wal muluk wal ashraf. Ni fa da ke gani saboda matsayina Allah da yayi ne ba wanda zai shiga ta sai manya-manyan kangararrun arna da 'yan girman kai da sarakai da manya-manyan shugabanni, su ɗaya aka sa a cikina don in ji daɗin tafarfasa su. Kaga tana ganin kamar don matsayinta Allah ya bata wannan aiki ko? Wa qalat aljanna, sai aljanna ta ce ke kama kanki, masu raunin nan da Allah yake so, ad-du'afa wal fuqara wal masakin, wa'annan masu raunin da Allah da kansa yana ganin tausan su, masu rauni da talakawa da miskinai da ya ayyuhan nas, ni kuma dunni zan lulluɓe su, ciki na Allah ya alƙawarin zuba su. Fa yaqulu Allah Tabaraka wa ta'ala, sai Allah madaukin sarki ya ce kowa ya kama kansa. Anti anti, yau Allah ya ce ma rana wata abun nan wuta, Allah sai ya ce ma wuta anti azabi, ke ba magana wai alfahari ba, ke azaba ta ce, usibu biki man asha, da ke nika kona wanda ni ga dama, wanda duk yayi min ba daidai ba cikin waɗanda ni ga dama azaba shi nika kado miki. Wa qala lil janna, sai ce ma aljanna anti rahmati, ke ko ke an rahmata, tausayi na jinkaina nan na aje shi wurinki. Wasi'ti kulli shay, kuma rahamata kike ke walaci dukkan komai, sai dai ku sani ba magana alfahari, wa likulli wahidatin minkuma mil'uha, kowace daga cikin ku ta kwantar da hankalinta sai na cika ta tankam. Wuta za ta cika tatil, aljanna za ta cika tatil, ko ina sai an cika, Allah sai ya cika su. An fahimta? Fa yulqa fin nari ahluha, amma ita wuta madadin a raki waɗanda za su shigar ta, jefawa akai kamar dutse dima, wanda duk ka iske ka hormai, in ya hi ka karhi ka ci ba ne, in ka hi karhi ka gwada mai ba ne, ita ko ta ji daɗin ragargaza kasan ku. Allah ya kare mu daga shiga wuta, Allah ya kiyaye mu daga wutar jahannama.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya baka masu gadon ka cikin haddace Alqur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya. Mala ya ce ha'ula'i alladhina yanaluhum ar-rahma, wayancan da kaji Allah ya ce suna rahamat Allah za ta sama su, za su samu rahama Ubangiji, su ne alladhina yattabi'una ar-rasula, wayanda suke bin manzo mai girman daraja, annabiya, wanda shi annabin Allah ne, jikada ne zuwa ga mutane, al'ummiya, wanda kuma ummiyi ne, ba shi karatu ba shi rubutu, shi ba shi ɗaukar littafi haka ce a karanta mai, sannan bai rubuta ya ce ga tana a karanta. In ka taho magana da kai akai da annabi, faɗa ka kai kuma bai buƙatar sharhi, sai dai in ya faɗa ku kuce ku taru ku ta sharhi. Sallallahu alaihi wasallam zai faɗi kalma guda sai kaga an yi littafi guda da ita, mujalladi ɗaya. Kalli wani da ya zo ya ce ya rasulullahi ausini wa aujis, ina son kai min wasiya amma don Allah ka takaita. Sai annabi ce la tagadab, to ka ce ka kai hushi, an ƙara wasiya kai ka ce a takaita. Sai ga kamar fara kamar mukaddima ta an kai an ce mai la tagadab, ya ce ya rasulullahi cewa ni kai min wasiya, ce cewa ni ka kai hushi. Ba fa ana nufin wai in an ka taba ka ka nuna hushin ka ba, a kakka yadda ka zartar da wani abu cikin hushi. Sannan duk lokacin da kake cikin hushi kakka zartar da hukunci ko da tsakanin mutum biyu ne. Sannan duk sadda ka ji an ce abu kaza haramun na, ka zuciyarka ta yunkure ka ka aikata shi. Sannan in an ka ce abu kaza wajibi na, kakka yadda zuciyarka ta nuna maka cewa ba za ka aikata ba. Ina fata kila mun gane. Allah ka tausaya mana. Kenan ka aikata umarni ka nisanci hani shine la taghadab. Allah ka tausaya mana. To wa'anda rahamar za ta same su su ne alladhina yattabi'una ar-rasul an-nabiy al-ummiyya. An fahimta? Ay alladhina yattabi'una Muhammadan sallallahu alaihi wasallam, su ne wa'anda za su bi annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, annabiyul arabiyyul ummi, annabin Allah ne balarabi, sannan kuma ummi alladhi la yaqra wa la yaktub, wanda ba a rubuta takarda a bashi ya karanta, sannan shi ba ya rubuta ce ga tana a rubuta a karanta, bai rubutawa da hannu ne, bai kuma an san na wani ya karanta. Ai in kun ka duba ko cikin sulhul Hudaybiya, ai kun ga Sayyidina Ali shine sakatare ko, da an ka ce wannan shine sulhu da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya da Quraysh, sun ka ce asha, in mun yadda shi manzon Allah ne, mi zai kawo mu samu saɓani? Ai nan na matsalar take. Manzon Allah, ina mai da manzon Allah ne, ai babu wata ja'in ja, sai an goge wannan wannan. Muhammadu Rasulullah za a zo, suka ce ina Muhammadu ibn Abdullah dai. To ai kaga sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ali gogin Rasulullah dai. Ali ya dibi da hannu ne soke Rasulullah, ce wallahi ban iya ya Rasulullah. Ai sai da Annabi ya ce gwada min wurin, dan shi la yaqra, sai da ya ce ina ne da ina zuwa ina an Rasulullah, an ka gwada mai sa hannu ne ya soke, amma bai rubuta shi.
Wannan na daga cikin tabbatar lalle shine annabin nan na ƙarshe fiyayyen kowa da kowa. Bai rubuta ba, bai karanto ga kowa ba, amma ba taɓa faɗi ya ce bai gane ba. Sai dai faɗi a nemi sharhi. An gane? To shine annabiyul arabiyyul ummi alladhi yajidunahu maktuban indahum, wanda yake sun su Yahudawa suna da shi rubuce a cikin littafansu. Minana na'atuhu wa sifatuhu, da siffofi da kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna nan rubuce fi Taurat wal Injil, a cikin littafin At-Taura da littafin Injila. Ina nan rubuce inda kuma aure su. Kenan an duba At-Taura ana samun siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an duba Injila ana samun siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin siffofinsa ya amuru bil ma'ruf, ko cikin sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amuruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. Baya umarni da wani abu sai abin da yake abu mai kyau wanda shari'a ta yadda da shi, wanda take so. Don haka yana umarni da kyakkyawa, wa yanhahum anil munkar, kuma yana hana musu aikata mugun aiki. Wa yuhillu lahum at-tayyibat, sannan kuma yana halatta musu abin da yake mai kyawu wanda Allah ya ambata. Ma'ana duk abin da yake mai kyawu mai tsarki wanda da an haramta musu shi saboda mugun halinsu, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in ya to sai ya rusa wannan hukuncin, sai a ce an halatta musu ci. Haka in kaga mutum yanzu yana keme yana cewa ba hicin akuya, wai ba hicin kullumi, har ya faɗi wani tarihi can baya, to yayi aron hannu, yana magana shari'a ta mutanen can baya, ba shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. An fahimta? Allah ya ƙarufa mana asiri. Shine yuhillu lahum at-tayyibat, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana halatta musu abubuwa masu tsarki waɗanda a can baya halal ne gare su, mugun halin su yasa an ka haramta musu. To in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, zai halatta musu, zai amfani da wannan abin da an ka haramta musu. Wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith, kuma shina haramta musu duk wani abun da ke kazamta ce, datti ce, cuta ce gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo da bayanin haramcin wannan, kamar irin cin jini, masu cin antawiya, da irin waɗanda suke cin musai, da waɗanda suke cin aladai, da waɗanda suke shan giya. Duka yana nan rubuce cikin Attaura cewa in Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo zai haramtar da su. Kenan har yanzu giya, musai, jini, aladai haramun na. An gane? An karɓo hadisi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara yadda da shi, ya ce manzon Allah tsira da abincin Allah su tabbata gare sa ya ce istanibul khamra, ku nisanci giya, ku kya giya, fa innaha miftahu kulli sharri. Giya ita dan mabudin kowane sharri. In mutum ya sha giya babu sharrin da bai iya aikatawa. In ka sha giya kana iya zina, in ka sha giya kana iya kisa, in ka sha giya kana iya sata. Kai mutum ko da mahaifiya yana da in ya sha giya. Shine sadu waɗanda aka son a lalata musu matasa, to za ka ga ana kawo musu kayan maye cikin garin su ana saisuwa. Ga ka'ida waɗanda addattijawa idan sun ka ga wani ya buɗe shagon barasa a unguwarsu, za su yi tsaye su gwada ma gwamnati cewa ba su yadda ba, dole a rufe. Ga ka'ida in suka kuka ga an buɗa muku wani gidan kallo ana sa fina-finai na batsa masu ɓata tarbiyya, kuna da ‘yanci ku yi tsaye ku ce ba ku yadda ba, dole a rufe shi. Ga ka'ida in kun ka ga wani ya buɗa muku wani shago ana caca cikin hijabin aka ce mata ko da sauran irin abubuwa na nau'in caca, ku yi tsaye da tijawan unguwa ku ce wallahi ba ku yadda ba, kuma dole a rufe wannan shago. Wani gidan shaye-shaye in kun ga an buɗa muku shi ga unguwa, ku yi tsaye ku nuna ba ku yadda ba. Kai ko gida mutum ya gina ya kawo wani mai mummunar ɗabi'a ya sa haka ɗai sahiya ta waye sai ya ɗaura tawul ya hito bakin garka, ya yi tsaye bakin garka da makilin da brush yana gyaran baki ne yana muku fito. Wallahi haka ɗai za dattijan unguwa za su yi tsaye su ce wallahi ko ya rinka sa tufafi ya hito gaban gida ya brush ko kuma ya hita da cikin gidan nan, kuma dole a gyara. Amma yanzu kana ganin mutum na ga unguwa zai gina gida, har a ƙare ginin gida ba an ka sai so wannan hilin ba wanda ya sani, wai duk unguwa ko ba wanda ya sani. Shikenan a gina gida, a yi fenti, a sa tiles, a sa komai, Shikenan sai a ɗauko wasu mutane waɗanda ba ku san su ba a ce wai an ba su haya, kuma su shigo su hita, su shigo da rana su fita da daddare, wai an ba su haya, wai gidan wani na gidan waye. Uthman dan Affan radiyallahu anhu, Allah ya kare yadda da Uthman, yaqulu, yana cewa ijtanibul khamra. Uthman dan Affan ka huɗu ba ya ce ijtanibul khamra, ya ku al'umma musulmi ku nisanci giya, fa innaha ummul khaba'ith. Yace saboda giya ita ce a uwar duk wata kazanta, duk wani sharri giya amma buɗe sa. Innahu kana rajulun mimman khala qablakum, an yi wani mutum wanda ya wuce can baya gabanin zuwa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ta'abbadu, yana tabauta Allah, aikin sa bauta yake yi ma Allah wurjanjan, wa ya'tazilun nasa, yana fita daga cikin mutane saboda tsananin bauta. Wa alikatu imra'atun ghawiyya, sai aka samu wata mummunan mata fajira, sai ta kawai ta laƙe masa. Fa arsalat ilaihi jariyataha, ta aika mai daga cikin yaranta. Fa qalat, tace inna nad'uka li shahadatin, muna gayyata ka kai mutumin kirki na dan saboda bayar da shaida. Fa dakhala ma'aha, sai ya biyo mutumin kirki da an ce ya ba da shaida, ai Allah ya ce a ba da shaida don Allah ko, to shikenan kawai sai zo dan ya bayar da shaida. Wa ma'aha madha? Fa tafiqat kullama dakhala baban aghlaqat dunahu. Gida ne zunzurutun gida, in an shiga sai ta kulle, in an ka shiga sai ta kulle, in an ka shiga sai ta kulle, duk gamban da an kauce sai ta gargame. Ana nan ana shiga hatta afda ila imra'atin wadi'atin indaha ghulamun wa baqiyatu khamrin. Ko da ya taho gid na ƙarshe yana shigowa, sai ga wata mata mai kyau da tsarin halitta mai kyau, amma kuma nan inda take ga abin nan hutun giya, ga kuma yaro ga yuka, ga yaro ga giya, ita kuma ga ta sambalamai. Sai ta ce mai ɗayan uku a yi guda, mu ba mu kire ka don ka ba da shaida komai ba, abin da ya samu ka zo da kai ɗayan uku a yi ɗaya, ko dai ka yi zina da ita, ko dai shi yi zina da ita, ko kuma ga yuka nan shi yanke yaron nan, ko kuma ga giya nan ya sha ita. In kuma ya kiya a yi mai kuwa, mutane su gane cewa mutumin banza na. Wani za a yi wani adda sauƙi da wulaƙanta shi ya fara gashi ga can cikin gidan mutane faƙi, kuma an rufe garka. In an ce ɓarawo na ɓarawo, yanzu dai ku tattauna wani ya kamata. Lokacin da ya diba ya ga zina akwai matsala, kisa akwai matsala, shan giya akwai matsala, sai ga kamar giya ta fi sauƙi, sai ce to ta bashi giya ya sha. Sai an ka bashi kohin giya an ka zuba mai ya sha, sai hankali ya gushe. Sai ce ƙaro, ta zuba ya sha, ce ƙaro, ya shanye, sai da ya tatil, hankali ya ɓace duka, ya sha giya, kuma ta ja hankali ne kuma ya zina da ita. Ta ba shi yuka ana malaluwa kuma ya yanke yaro. Mi an mafarin duka uku sun ka faru saboda giya. Giya, Allah ya kare mu daga sharrin giya. Haka ya ku yan uwa, don Allah duk wanda ya ga wata ƙofa wadda ke iya hana kawo kayan maye gidansu ko ga unguwarsu ko ga garinsu, shi amfani da dama ta shana. Da yaran ku sun zama mashaya, shikenan an gama da ku, bayan ku za ta yanke. Ga matasa nan suna yin hadda allura ta kawar da hankali, a sha codeine, a sha totolin. Sai ka iske kwalaben totolin an zuba ga sati ko da sati da karewa ka ci sai ka ci babu, kuma ga babu mura. Kaka an kai totolin ya kare, eh, gaji mura ta yi. A sha totolin, a sha codeine, a sha solution, a sha babban juice, A sha kwata, a sha fitsarin kadangare, abin nan kashin kadangare, a jikin kyasa ta kwana kawai gogan naka sai ka ji da ya shage da ya yage shi sai ka yaro shikenan ya tafi kawai. Ba wasu ya suka ce ba kawai ya ba baya kai ko shi kawai ya lalace. Bala'i saboda bala'i ma suna jika ragga, sai mutum ya ce ga kwata idan tsohon ragga sai ya ɗauko su, sai ya kimsa cikin buta ko ya kimsa cikin bokiti, sai ya zuba ruwa, sai ya rufe. Gobe ciyayi ba ɗaya za a yi sha. Kaga hauka ta shiga.
Ta shiga.
Ko mutum ya je ga bunu irin wannan bunun na tsohon bunu, ya zaro shi, ya ɗan kalle kawai ya zuba mai ruwa. Kana ganin kamar wani atayina, wallahi bunu na jika. Da ya sha shi kenan sai ga yana firgita idanu. Ya biya buƙatar dai ba ko sisi. Kuma ana nan ana ta yi, an ce har da allurai suna yi. Akwai ta sati, akwai ta wata, har ta wata 3 akwai ko? Yadda aka ce mana ba. Allah ya tsare. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce daga cikin sifar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa yada'u anhum israhum, yana sassauta musu abin da yake Allah ya kallafa musu mai wahala. Daga cikin abubuwa masu wahala, wal aghlal allati kanat alaihim, da kuma nauyayen abubuwa da Allah ɗora musu wanda sun kaza musu kamar me, kamar an yi musu hukumi, an sa su cikin takura. Da su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in ba Yahude yayi laifi kamar yayi kisa, to babu wata shari'a illa a yi a kashe shi, ko kashin ganganci na ko na kuskure, hukuncinsa kisa dole. Mu ko da shari'ar mu, in kisa na ganganci na a kashe, in ma an taho a kashe kuma masu wanda an kashe ƴan uwa ne sun kace sun rangwama a kashe a ba da diya, sai a ba da diya. To su ba a ba da diya, da ganganci da kuskure duk kisa akai, ko kashe a kashe shi. Na biyu, ga shari'ar su, in mutum ya te hitsari, yayi yadda hitsari ya taɓa ga jiki, to babu ruwan da za ya wankewa, sai dai hitsari za ya yanke bakin inda hitsari ya taɓa. In ya taɓa maka riga, baka da ruwan da za ka wanke, sai dai ka kama wurin ɗaya ka yanke. Akwai matsala ko ba matsala? Ga shari'a su ba a cin jizya, abin ga ganima. In an ce an yi yaƙi, komi an ka samu aka tara na ganima, in ya kai biliyon nawa, gaba ɗai sai dai a jira wuta ta sauko daga sama ta canye su wasu cin ganima. An fahimta? Zakka fa, in za su fi da zakka ko biliyan nawa ka tara, huɗu za a kasa ka ba Allah guda. Ga mu ada ta ƙaƙabuwa 40 na muka sa a ba su guda, amma wani sai ya raba ya suwa ce kai duka kai ku game sai dai karo na gaba. Allah ka rufa mana asiri. Da shi na Allah ya ce wal aghlal allati kanat alaihim. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falladhina amanu bihi, in manzon nan mai girman daraja zo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk waɗanda suka yi imani da shi, wa azzaruhu, suka karfafe shi, wa nasaruhu, suka taimake shi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce wattaba'un Nura alladhi unzila ma'a, kuma suka bi wannan hasken da Allah ya saukar tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine Alqur'ani da shari'arsa. Allah ya ce ulaika humul muflihun, to wayannan su ne masu samun babban rabo. Kaga kenan kwabbi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tsira, wanda kuma bai bi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya taɓi, yayi hasara. Kun ga kenan ashe a samu wani ba Yahuda yau ya ce ina wani addini da sunan addinin Yahudanci ba na musulunci ba, kafirci na, ba musulunci ba ne. Muna tare? Imamu Muslim ya rawaito hadisi da aka samu daga Abi Huraira Abdurrahman bin Sakhar, Allah ya kare yadda da shi. Yace manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare sa ya ce wallazi nafsu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam biyadihi, na rantsi da wanda rayuwar manzon Allah take ga hannunsa, la yasma'u bi ahadun min hadhihi al-umma yahudiyyun wala nasrani. Wallahi babu wani duniya gaba ɗai wanda zai ji labarin bayyanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa annabin ƙarshe ya bayyana, Ba Yahudi ne ko ba Nasari, ya jiya, ba wai sako bai kai mai ba, ya jiya Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana, amma kuma thumma yamutu wa lam yu'min bi, ya mutu bai imani billadhi ursiltu bihi, bai imani da abin da Allah ya konda shi bana alqur'ani, illa kana min ashabin nar, wallahi sai ya zama cikin jerin yan wuta. Dan haka duk wanda bai yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba magana yahudanci, ba magana kiristanci, in ya mutu akan haka dan wuta na. Allah ya kare mu daga hasara. Naga malam Isa ya tsaye ko? Insha Allah nan za mu diga aya. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kuskure kuma Allah ka yafe mana. To kai Allah ramma wanda shiga ba zata da kai mana. To Allah ya saka da alkhairi. Na'am. To bismillah.
Alhamdulillah, insha Allah kuma a nan za mu tsaya, sai dai ranar Asabar idan Allah ya nuna mana da ya kai Juma'a ce. Kuma akwai tambayoyin da malam zai amsa mana guda biyu.
Na'am.
Na farko yana cewa, assalamu alaikum malam, da fatar an wuni lafiya. Malam, tambaya ta ita ce, malam, miye halaccin ruqya a musulunci? Shin malam, ruqya halatta a musulunci?
To akwai bambanci tsakanin ruqya da ruqa. Akwai ruqya wadda ake karantawa a tofa ma mutum in ba ya da lafiya. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana yi. Akwai wanda kake yi da kanka duk sadda zaka shiga kwana kana karanta ayatul kursi, kul huwa da falqi da nasi, ka tofa ma jikinka, ma'ana ka tofa ga hannunka ka shafa duk inda jikinka yake kai. Kuma kana iske mutum bai da lafiya kuma ka karanta mai addu'a ka tofa masa. Akwai azhibul bas rabban nas, akwai sauran ayoyi na alqur'ani da kuma wasu kalamai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai kuma wadda ake wa mutum idan ana tunanin masul jinni gare shi, wadda ake karanta masa kuma a tofa masa kuma Allah ya bashi lafiya. Akwai wadda ake don samun waraka, akwai wadda ake don kariya daga cuta. To duka waɗannan ruƙuya ne, kuma duk sun halatta waɗanda sun ka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma waɗanda za a tufa waɗanda babu kalmar shirka, babu surkulle a ciki. Wannan ya halatta. Kaga kenan ruƙuya ya halatta ko? Ai in ba mu manta ba, shekaran jiya cikin karatunmu akwai tarihin Abu Sa'id al-Khudri wanda ya yi ma wani sarki tawada. Ya tuha mai Fatiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi, kai ni ka karanta mai? Yace Fatiha. Yace wa ma yudrika annaha ruqya. Halan wasanar da kai ita wannan addu'a, abin nan sura ce da ake yin addu'a da ita. Kaga kenan ana ruqya ko? In ka duba akwai ayoyi na Alqur'ani wanda sun ka tabbata ana karantawa ga wanda yake baya da lafiya, ko wanda aka tunanin sihiri na an kai masa, ko wanda ake tunanin masul jinni na ya same shi, duka ana karanta abin da ba da shi ba surkulli. Ita ko ruqya, ruqa wadda take ana surkulli a kira sunayen da aka ga dama, a faɗi abin da aka ga dama, wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shirka ce. Inna ruqa wat tama'ima wat tiwala shirkun. Lalle tawada mara ma'ana wadda ake surkulli, wadda ake faɗi abin da aka dama, a kira sunayen aljannu, sunayen dabbobi, sunayen mala'iku, Annabi ya ce wannan shirka ce. Sannan wannan da ake yi kuma akwai wanda ka yi ta gaskiya, akwai wanda ka ta bokanci. To sai a bambance don ka san irin wadda ta tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka san wadda bata tabbata ba. Allah ya ba mu ikon kiyaye ba.
Sai mai tambaya na biyu yana cewa, assalamu alaikum malam. Mutum ne mutane suke cewa yana da izza a ɗabi'unsa, bayan shi a nashi tunani daidai yake yin abubuwansa. Babu izza, meye hukunci ko shawara zuwa gare shi?
To yan uwa, abin da a cikin zuciya waye isa hukunci a kansa? Ɗabi'u na yi shi ba yana nan yana izza ba ne, amma haka Allah ya abi ne, in ya tashi abi ne kawai sama sama dai. Komi za a yana jin ba matsala, bai sun ya takura ma kowa, shi yana iya yi da kai ne, abin da dai kai a zai yi gaba ko. To ga addinin musulunci ba a son kai izza, an fahimta? Ba a son ka zama mai izza, kana jin izza ga kanka, amma kuma ba yadda da kaskanci ba, ba yadda da kaskanci ba.
Ana son koyo shi ka rinka jin kai hawa da kake dinga ka gamsu ka natsu da Allah ya ka yadda kake da inda kake da kuma yanayin da ka samu kanka, haka ta yi maka. Saboda ka duk wani alamu na yadda kai, duk wata alama ta kaskantar da kai, kaka yadda ka haɗa kanka da ita. To kila irin haka na shi kai, in yayi haka ya bi umarnin Allah. In kun ka zarge shi, kun zargi Ahlus sunna. Don haka abinda aka so mutum ya zama mai tawazu cikin al'amura da alaka da mutane. Man tawadu lillahi rafa'ahu Allah. Amma misali mutum na bai reni, bai kuma son a rena shi, bai sakaci, bai son a mai sakaci. In ya tunkari al'amari iya ƙoƙari ne zai yi, to sai kun ga kamar izza ta haka yana nuna shi wata tsayata shi ko iyaka. A'a, ana iya karanta ma mai wanda bai da lafiya shi magana. To daɗa da aljanin na aka magana ko da shi aka magana, wannan wani layi na sai ka bi shi, in ka bi shi kana ƙwarewa cikin sa.
Al-Irshad, shirya daga Allah mai rabo ka ɗauka.